أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da ƙudurarsa muka samu kanmu a wannan farfajiya mai tarin albarka, musamman a yau, yawmu tarwiya, ranar 8 ga watan Zulhijja, wanda rana ce mai girma ga maniyyata wanda suka yi niyyan suka ɗau harama na aikin hajji na shekara 2025. Allah ya ƙaddara mu cikin su, muna roƙon Allah, Allah ya azurta mu da hajjul mabrur. Gashi yau mun baro birnin Makka bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun yo Mina da safen nan lokacin duha, wanda mun dace da wannan sunna. Alhamdulillah, nashkuru Allah ala hadhihi ni'ma. Sa'annan yawmu tarwiya ta samo suna ne daga asalin cewa sahabban manzon Allah sallam rana ce wanda suke kawo ruwa daga Zamzam, su tattara ruwa daga Zamzam, su zo su tara ruwa a nan Mina, wanda da shi za a shayar da mahajjata kuma a shayar da dabbobi abun hawa wanda za su tafi Arafa. Daga nan aka samu suna yawmu tarwiya. To rana ce wanda ake buƙata mu yawaita zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, mu tabbatar da mun yi sallan jam'i. A salloli nan guda biyar ake son mu yi a wannan wuri. Mu yi sallan azahar a jam'i kuma kasran. Jam'i da nake nufi ba wai a jama'a azahar da la'asar ba, a'a, kowace sallah za a yi ta a lokacinta, kuma ana so a yi ta kasran. Azahar a yi ta a lokacin azahar kuma kasran. La'asar a yi ta a lokacin la'asar kuma kasran. Wa kazalika magriba wal isha. Salloli guda huɗu kenan. Sannan na biyar, gobe za a yi sallar asuba kafin mu tabbatar da mun miƙe mun wuce Arafa. To ana buƙatar maniyyata su tabbatar da sun yi wannan salloli guda biyar a Mina, koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Cikin azkar da ake buƙata a yawaita yi a wannan wuri, ana buƙata a yawaita labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Wannan kalma yana ƙara tabbatar da tauhidi ne a zuciyarmu, domin babban abin da yake tabbatar da ladan hajji shine mutum ya tabbatar da ikhlasi a zuciyarsa, ya miƙa wa Allah dukkan ibadarsa. Allah na ƙara nuna mana abin da aka buƙata muna miƙa wa Allah shine aikin hajjin nan da muka zo yi ba tamu bace, ta Allah ce. Shi yasa muka ce labbaika Allahumma labbaika, ya Allah mu amsa kiranka. Allah mu amsa kiranka. Kenan inda Allah bai kira mutum ba, ba za ka samu kanka nan ba. To mun miƙa wa Allah mulkinsa da ikonsa da ƙudurarsa. Wannan muna ƙara jaddada imani a zuciyarmu, domin dukkan asalin komai tauhidi shine shimfiɗa. Da an rasa tauhidi, duk abin da aka gina akan sa aikin banza ne. To muna roƙon Allah, Allah ya ƙara tabbatar da tauhidi a zuciyarmu, ya ba mu ikhlasi wa ihdarun niyya, ya sa mun yi don neman yardarsa kuma ya yarda da aikin. Saboda haka muna wa juna murna, muna wa juna farin ciki. Wannan wuri ba lokacin da za mu rinka wasa ko kuma hira 'yan siyasa ba ne. Wannan wuri ba lokacin da za mu rinka gaddama da juna ba ne. Wannan wuri ba lokaci ba ne wanda za mu rinka aiki da waya, muna wasa da wayan mu ba ne. Mun zo ibada ce khasatan liwajhillah. To mu tabbatar da mun shagala da yawaita zikirin Allah, ko mu rinka labbaik Allahumma labbaik talbiya, ko kuma mu rinka kabarbari wanda Allah ya sunnanta mana shi ta harshen manzon Allah sallam yawmu hajjul akbar. Saboda haka irin wannan kabbaran da za mu rinka yi gobe Arafa, wanda sunna ce ta manzon Allah, kuma da shi da dukkan annabawan Allah sun yi wannan kabarbari. Allah na ƙaunar duk wanda ya yawaita kabarbari. Ko dai ka zaɓi talbiya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda, da dukkan godiya, wan ni'ima, da dukkan ni'ima, wal mulku, da dukkan mulki, laka, duk na Allah ne. Ka tabbatar wa Allah da ikonsa da mulkinsa da ni'imarsa, domin ni'ima ce wannan zaɓo wanda Allah ya zaɓo mu, wata ni'ima ce. Saboda haka ba don girman kai ba ne, ba mu zo nan don mutum alfahari ba. Kar ka gan kanka kai wani ne, a'a, ni'ima ce kake morewa ta Allah ce. Mulkin nan da kake morewa ta Allah ce. Dukkan Abin da muke morewa ta arziki na wannan aiki ta Allah ce, mu tabbatar wa da Allah da abinsa domin tauhidi ya zauna a zuciyarmu. Sannan mu yawaita wannan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, shi ma tauhidi ne, nafi wal ithbat, la ilaha illallah. Sai mu yawaita yi wannan kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. To muna roƙon Allah, Allah ya karɓi ibadan mu, ya tabbatar da tauhidi a zuciyarmu, ya azurta mu da yin ajil mabrur wa sa'yun mashkur wa dhanbun maghfur wa tijaratan lan tabur. Sallallahu alaihi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.